Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Rayuwar Bahijja na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemon, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim da ke karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Mujahid ya taho da Bahijja, inda ya kawo ta sabon gida yake nuna mata ko ina. Daga ƙarshe kuma yake cewa gidansu da inda ta yi mishi addu'a da fatan alkhairi. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗaura. Ai kuwa ranar da sun kewaye gidan cike da nishaɗi da nuna soyayya. Ba su suka dawo gida ba sai bayan sallar isha'i. Bai ta ji ta kamar a ce ita kaɗai ce a gidan, saboda yau ta ji daɗin rayuwarsu. Kwanci tashi ba wuya, gashi a cikin Bahijja ya shiga watan haihuwa. Zaman su kuwa da Badiya san barka sosai suke mutunta juna. Yanzu domin tun kimanin watanni 2 da ya wuce suka koma sabon gidansu, suka canza tsarin rayuwarsu mai cike da farin ciki. A wani yammacin ranar Laraba naƙuda ta kama Bahijja. Mujahid yana gida, ko kafin ya fidda mota faya ta fashe. Ya duba ta ya ga lalle haihuwa ce ta zo dab, don haka ɗakinsa ya kai ta. Cikin ikon Allah cikin mintoci 10 ta haihu lafiya. Sai bayan ta haihu ya kira Badiya, ta zo tana mamakin lamarin. Shi ya gyara ta tsaf, sai da ya gyara ta da shi da Badiya suka wanke yaron ƙato da shi mai kyau kamar babansa. Sai da suka gama komi sannan ya kira su Momi ya faɗa musu. Aiko ba ƙaramin daɗi labarin ya musu ba. Sumayya ce ta zo sai tsokanar Bahijja take yi, wai ta san ta sha ihu. Badiya ce take kare ta tana faɗin, aiko ta ba mara kunya, domin ko ni da ke cikin gidan kukan bebi kawai na ji. Sumayya dai ta ƙi yarda wai baki suka haɗa. So amma ta san dole ta yi kukan haihuwa. Ita dai bai ta limshe idanunta tana son yin bacci, amma hayaniyar Sumayya ta hana ta. An sha har tabu sanda Momi ta nemi ya maido ta gida a yi suna a can, daga nan ta yi wanka. Kai tsaye ce shi baya son wankan gida. Kirkiri ya ƙi kai ta har ana gobe suna, bai da niyyar kai ta. Momi da kanta zo ta tafi da ita, lokacin baya nan ya tafi aiki. Ko da ya dawo ya samu labarin an tafi da ita, cikin fushi ya kira wayarta ya ta mata faɗa. Sannan ya ƙi sauraron ta, ya ɗora mata laifin da haɗin bakinta Momi ta ɗauke ta. Ganin haka kawai sai ta fashe masa da kuka. Jin kukanta ya sa jikinsa ya sanyi, sai kuma ya koma rarrashinta. Ita ma ta ƙi sauraron sa, ta ma kashe wayar daga baki ɗaya, ta yi jifa da ita gefe. Sumayya da ke sauraron komai ta sa dariya cikin cewa, gaskiya yaya ya yi laifi, dole ya ɗauka laifinki da tunda kina son zama wajen Momi. Da kina son zaman ɗakin ki, wallahi Momi za ta ƙyale ki, mijinki ya mori jego da kyau. Ki fita ki ƙyale yan sista ko mu yi bala'i da ke yanzu. Cikin fushi ta furta tana mai nuna Sumayya ƙofa. A'a, ba a yi haka da ni ba. Ni na yi nan, sai gobe idan na zo yi miki wankan jego, saura ki min kuka dan na ji Momi na faɗar rakin ki. Cike da tsokana take magana duk nan ta samu Bahijja ta sauko. Banza ce mata tana jan hanci domin sosai Mujahid ya ɓata mata rai. Zuwa can ta ce, haba dan Allah, a ce san shi ba shi da kawaici, ya ta yin abu kamar mai mata ɗaya. Sanki yake yi tamkar tsoka ɗaya a miya. Ki rabu da ni dan Allah, ko ranki ya fi na ɓaci. Anya za ki iya ɓata wa sirrin Bashir rai kuwa? A ranar da ta watsa mata, kamo hannunta Sumayya ta yi. Kada ki bari Momi ta ga wannan hawayen, domin za ta iya hukunta yaya da hukuncin da ba zai mishi daɗi ba. Abin da ya fi kawai ki share, zai zo da ƙafafuwansa lokacin za ki ja zaren ki san rai. Amma dai kada ki bari ya tsinke domin Madam Badiya ana gefensa. Turo baki ta yi, Sumayya ta ja baya ta bige bakin kafin Bahijja ta miƙe ta fice daga ɗakin da gudu. Murmusawa ta kawai. Ranar suna bebi ya ji sunan Abba, suna kiran shi da Sultan. An sha shagali mai burgewa, yaro ya yi goshi don mamansa ta samu alkhairi ta ko'ina. Hatta da dangin mahaifinsu da ke nesa sun zo da tilin alkhairansu. Dan tuni Bashir ya nemo su, suna zumunci da juna. Gwagwalan ce dai mara kan gado har yanzu tana nan da bakin halinta, amma darajar malam ya sa ba sa dubawa. Mami ta ci gaba da ba su kula tare da gyara mai jego ciki da bai. Sun yi kyau abin su, masha Allah. Ana saura kwana 2 su yi 40 da hantsi tana zaune a ɗakinta tana shayar da Sultan. Mujahid ne ya shigo da sallama, ta ɗauke kanta gefe ta amsa. Ya matso ya zare nono a bakin yaron, ya ɗauke shi ya shimfiɗa tsakiyar gado. Ya zauna a bayanta tare da kamo hannuwanta. Tana jinsa ta yi masa banza.
Saboda tun dawowarta yake fushi. Tana jin ko ya shigo gidan ɗansa kawai yake nema, da zarar ya gan shi zai fice ba tare da ya nemi ganinta ko jin lafiyarta ba. Sosai abin yake ɓata mata rai, amma bata bari Momi ta gane ba. Sai dai abin da bata sani ba, tsafta harbo jirgin su shiru tai, ganin tana ɓoyewa hakan da ta yi ya kuma ɗaga darajarta a idon Momi. Mai sanyi na afuwan, ya furta cikin matse hannunta sosai. Tamke fuska ta yi ta ce, "Ni baka yi min komai ba. Na gode, amma idan kin tabbata to ki saki fuska ki zo ki zauna mu yi hira ko da ta minti 15 ce." Harara ta watsa mishi, "Ai dama na san ƙarshen zancen kenan. Ka zo ka huta a jikina ko to ban gama jego ba. Don haka sai ka ƙara gaba can wurin matarka ka yi hirar da ita, ni kam na yafe." Saukowa ya ta kwasa da gudu zuwa falo. Ganin ya biyo ta da gudu ya sa ta fice ta nufi ɓangaren Abba, ta ja ta tsaya a bakin ƙofar shiga falon. Ta dube shi ta ce, "Tunda ka raina su Momi, bari mu ga shi ma Abban zaka nuna mishi fitsarar taka ne koya?" Cija labbansa na ƙasa ya juya ya nufi gate yana ayyana abin da zai mata idan ta shigo hannunsa. Dariya ta kyalkyale da shi, ya jiyo kamar zai dawo ta zabura ya nuna ta da yatsa yana jinjina kai. "A gaida min da ‘yar uwa tare da Bahijja." Hannu ya ɗaga mata cikin motsa kai ta ce jarababbai kawai ta ambata a hankali tana raka motarsa da ido. Sai da ya fice ta dawo falon Momi ta same ta riƙe da Sultan yana kuka. Amsar shi ta yi ta sanya mishi nono ya kama, sai ajiyar zuciya yake yi. Kwanan Mujahid 2 bai zo gaida su Abba ba, sai dai yakan kira su a waya ya gaishe su, wai sabon fushi ya ɗauka da Bahijja. Ranar da ya cika kwana 4 ya yi wa gidan tsinke, kuma ranar kwanan Bahijja 2 da yin arba'i. Na haka da biyu ya zo, amma abin haushi sai ya samu labarin kwanan su 2 a Bauchi, ita da Sumayya tare da Momi. Dama asalin Momi yar Bauchi ce, shine ta tafi da Bahijja tare da Sumayya bikin yar ƙaninta da za a yi, wanda ko Mujahid bai san da bikin ba sai yanzu da ya zo gidan yake jin labari. Amma Bashir shi ya san da zancen. Momi ce ta hana a faɗa masa saboda ta san ba zai bari a tafi da Bahijja ba. Ran shi yayi mugun ɓaci yana ganin da san ran Bahijja Momi ke yi mishi hawan ƙawara a kanta. Amma in banda haɗin bakinta, ta ya za a ce a yi tafiya da ita har na wasu kwanaki ba tare da ta sanar da shi ba? Ko da ta waya ne a matsayinsa na mijinta, ai ya kamata ta gaya mai. Ya ja dogon tsaki. Badiya da ke zaune gefensa ta yi hanzarin tambayarsa, "Lafiya kuwa, Abban Little?" "Lafiya lau, amma ina jin gobe zan je Bauchi." Ta jinjina kai tana mai cewa, "Ka ce garin Bauchi zai sha baki kala-kala. Ga su Momi a can, kai ma gashi zaka cin musu." Dubanta ya cike da mamaki, wato ashe ta san su Momi sun yi tafiya amma ta kasa faɗa mishi don munafunci, ya ambata a cikin ransa. Ya na ji tan Yana ji tana yi mishi magana yi banza da ita domin ita ma haushinta yake ji. 7 na safe Mujahid ya yi nisa akan hanyar Bauchi, zuciyarsa cike da ƙudurin kalar hukuncin da zai wa Bahijja in ta shigo hannunsa, saboda ya gama fahimtar dan ta lura ya fi samun nutsuwa da ita ne yasa take gara shi son ranta. "Zan yi maganin ta, da ni take zancen," ya furta cikin tsare gida. Ƙarfe 1 saura ya isa garin Bauchi, gidan cike da mutane da alamar rana aka ɗaura aure. Uncle ɗinsa sai murnar ganinsa suke yi, shi kuma yana ta kwasar gaisuwa cike da girmamawa. Su Bahijja na ɗakin da mahaifiyar Momi suna sauraron hirar da tsohuwar ke ba su. Suna ta kwasar dariya suka tsinkayi sallamarsa a bakin ƙofa. Gaban Bahijja faɗuwa yake, take ta riƙe hannun Sumayya gam. "Lale da mijin kwali," Dada ta furta. Ya sunkuya saman gwiwoyinsa ya gaishe ta tare da yi mata fatan alkhairi, ta amsa tana tambayarsa. Mai ɗakin sa Badi'a? "Duk lafiya lau Dada, matar arziki ba ta tsiya ba," ya furta cikin saukewa Bahijja wani irin kallo. Jikinta ne ya soma rawa saboda ganin kallon da ya tabbatar mata da na in kika zo hannuna ba za ki ji daɗi ba ne. Ta zame jikinta ta bar ɗakin ba tare da kowa ya lura ba, sai shi kaɗai uban gayya. Tana fitowa biyo bayan ta, sai lokacin Sumayya ta lura da fitar tata. Dariya kawai ta yi tana mamakin irin kulafucin Mujahid. Carab ta ji an damƙe hannun, sai da ta girgiza domin ta ji tsoro. San bata kawo ya ga fitowarta ba. Ta so kubcewa amma hakan zai janyo hankalin jama'a kan, sai kawai ta bi shi jiki a sake. Bai zame ko ina da ita ba sai cikin motar sa ya mata ki. Ya fice daga gidan yana murmushin samun nasara. Tafiya ya da ita mai nisa don har ta gaji da yin shirin, ta soma tambayar shi ina zai kai ta.
Ya banza ganin haka ita ma sai ta share shi ta mai da kanta gefen titi. Hotel da danna hancin motarsa sai da ya gyara fakin sannan ya juyo dube ta ya ce, "Fito mu je." Ina? Bai ba ta amsa ba ya buɗe ƙofar ya zagayo gefen ta ya buɗe mata tare da janyo hannunta. Ta saurin fusgewa ta ce, "Saboda baka kishi na shine zaka fito da ni cikin mutane ba mayafi?" Ya mika hannunsa kujerar baya ya ɗauko hijab ya mika mata. "Dama na san wataƙila in taho da ke babu shi, shi yasa na yi guzuri." Sanyawa ta yi tare da fitowa ya ƙulla motar suka jera har zuwa ɗakin da ya kama sanda ya iso garin. Wanka ya shiga yi bayan ya tabbatar da ya murza a ƙofar ki tare da zarewa ya ɓoye saboda gudun kada ta gudu. Bai jima ba ya fito ya so gabanta ya tsaya ta ɗago tana duban sa ya haɗe rai ya ce, "Shiga ki wanka." Ita ma fuska haɗe ta amsa, "Ba zan yi wanka a hotel ba." "Ok, yayi miki kyau. Ai dama na fahimci ni ban isa da ke ba, shi yasa nake baki umarni kina kin aikatawa. Kamar yadda kika sa kafa kika yi tafiya mai nisa ba tare da sanin mijinki ba. Ina matsayin mijinki wanda yake iko da ke sama da kowa a duniya." Shiru ta kanta sunkuye haka ya ta faɗansa ya gaji, ta ki ce mishi kanzil. Abinda ya kuma ƙona mishi rai ya fusgo ta daga inda take zaune ya jefa ta saman gado. Ya riƙe hannuwanta da ƙarfi. Ƙoƙarin yin magana take saboda ta ji azaba ta ce, "Dan Allah ya Jahid ka yi haƙuri. Na san ban yi daidai ba, na tuba ba zan sake ba, kuma wallahi na so in sanar da kai. Mummy ta hana ni." Kallonta yake yi ta saurin kawar da fuska gefe sakamakon ganin yanda idon sa ya canja. "Mummy ce take auren ki kenan ko?" "A'a, ba ita bace, amma na ga ta isa ta iko da matar ɗanta. Ko da a ce ba ni ce ba, balle ni da nake matsayin ɗiyarta." "To yayi miki kyau, amma ki sani wannan abin da kika aikata kin ja ma kanki. Dan yau sai kin yi kuka da idanuwanki, shine hukuncin da zan miki. In kin so gobe ki ƙara, ni kuma in ci gaba da ɗaukan mataki ta hanyoyi kala-kala." Idanuwanta ne ciko da hawaye, cikin rawar murya ta ce, "Yayin Mujahid, ka yi haƙuri don Allah. Ka bari mu koma gida, sannan kuma ka ga na baro Sultan a gida. Kada yi kuka a neme ni bana kusa. Kin san Allah bai je sai na yi abin da na niyya. Sultan kuma wacce ta ja mishi sai ta yi renansa, amma tabbas sai na fanshe wulakancin da kika yi mini kala-kala." Ai kuwa ranar ta sha mugunta kala-kala dan bai ji tausayinta ba. Daga ƙarshe bayan ta haɗa shi da Allah ya hakura ya je ya wanka. Yana fita ya sa ki ya kulle ƙofar ta ba yana jin rashin daɗin abin da ya mata, amma in ya tuno hukunta ta sai ya kauda tausayin ta gefe. Wani kukan ta sake fashewa da shi cike da matsanancin jin haushi. Bayan ta yi kukanta ta gaji ta tashi ta shiga ta yi wanka. Ta fito ta kwanta, alamun zazzaɓi na son kama ta. Sultan kawai take tuna tana share hawaye. A hankali ta furta, "Ka yi haƙuri abana, ubanka bai da kunya, san bai san kawaici ba sai mugun san kanshi." Mujahid gidan ya koma ya tsaya a waje ya kira Sumayya ya ce ta kawo mishi Sultan. Cikin mintoci 3 ta kawo masa shi, ya amshe shi yana cewa, "Ko da an neme su ki ce suna tare da ni." Ta amsa da to tana kunshe dariya kada ta fito fili ta shiga uku. Ganin yau ba rahama a fuskar shi. Bari ta kan bacci ne ya kwashe ta mai daɗi. Bata farka ba sai bayan sallar la'asar. Tashi ta bakin ta ɗauke da hailala sai kuma ta zabura ta miƙe tsaye. Ta isa bakin ƙofar ta ja ta ji ta a kulle, ta da ta zauna bakin gado tana matsar kwalla. Jin da ta yi nononta ya cicciko. Ya sa ta share hawayenta tana tunanin Sultan yana can yana kuka. Kukan yaron ta ji kaɗan-kaɗan cikin banɗaki kuma tabbas muryar Sultan ne. Da gudu ta faɗa cikin banɗakin sai kuma Tetrus tana kallon su. Mujahidi ya ta karkare sai wanka yake masa. Sabulu ne ya shiga mishi ido shi yasa yake kuka. Sunkuya ta ta amshe shi ta ci gaba da yi mishi wankan tana murmushi saboda sosai ganin yaron ya sanyaya mata rai. Ta ji duk tarin haushin da take ji na Mujahid ta neme shi ta rasa. A tare suka shirya shi dan kafin ya dawo sai da ya tsaya a wani supermarket da ya musu siyayyar abin da za su buƙata na tsawon kwanaki 2. Mujahid ya wanke kansa. Mujahid ya wanke kansa har ta dawo tana kula shi. Ta ji tamkar ita kaɗai ce matarsa, soyayya mai wuyar faɗa suka sha abinsa tsawon kwanaki 2n da suka yi tare. Bayan sallar la'asar suka shirya zai maida ta wurin su Momi. Dan yayi waya da Sumayya ta ce masa duk yanda ake ciki ya maido ta yau saboda Momi ranta ya ɓaci. A bakin gate ya tsaya ya kama hannunta yana cewa, "Ba zan shiga ciki ba dan na san haɗuwar mu da Momi ba zai yi min kyau ba. Saboda haka na yi miki sallama tun yanzu. Insha Allah gobe sammako zan yi in koma. Sai dai in ce sai kin dawo.
Kuma sannan na gode da kulawarki, Allah ya yi albarka. A sanyaye ta amsa da amin. Sannan ta nufi cikin gidan, gabanta na faɗuwa domin bata san yadda za su kwashe da Momi ba. Mujahid ya nemi wani yaro ya shigar mata da kayan tare da kayan marmarin da ya saya musu, ya ja motarsa ya nufi masaukinsa. Zuciyarsa cike da kewar Bahijja. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Shi da.